Falalan sallan da ake yi a cikin daren 15 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa ya yi wannan sallah a cikin daren 15 ga watan Ramadana, Annabi Muhammadu ya ce Allah zai karɓi dukkanin sallolinka da ka yi. Kasan ku Annabi ya ce sallah ita ce farkon wanda za a fara mu ɗan adam hisabi da shi ran tashin alkiyama. Sannan Annabi ya ce kuma Allah zai karɓi dukkanin azuminka wanda kai, Allah zai karɓe su. La ilaha illallahu. Annabi ya ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai canza munanan ayyukanka da kai ga baki ɗaya su zamto kyawawa saboda wa albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah ana yin sallan nafila ne raka'a shida, sallama uku. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, iza ja'a nasrullahi kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta kafa 35 a kowane raka, kafa 35. Idan ka idar ga baki ɗaya daga sallan, sai ka biya sunan Allah ya Azizu, ya Azizu, ya Azizu kafa 100. In ka yi wancan ganiman da wancan darajar da wancan martaban ka samu albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ka sa muna daga cikin ‘yantattun bayi da Allah yake ‘yantawa a cikin wannan wata saboda albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ya tsaya mana da tsayawan Annabi. Allah ya dafa mana da dafa.